Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babban magana, Aisha Humaira ta fito ta mai da martani a dangane da mutanen da suke kalubalantar ta akan cewa ta yi magana akan mata masu ciko, ɓacin ita ma kuma lamba ɗaya ce wajen yin cikon. Sai dai yanzu fa ta tabbatarwa da duniya cewa, haɗe da cin wani alwashi a dangane da mutanen da suke cewa tana cikon, kamar yadda ita ma ake ganin cewa ta yi magana akan cewa masu ciko sun yawa a yanzu a wannan lokaci, musamman kuwa matan da suke tare da su, wato mata irin na masana'antar Kannywood kenan, wanda da kuma matan da suka kalewa social media. Hakikanin gaskiya, dukan kusan mafi akasarin su ciko suke yi, wanda wannan zance shine nan wanda yanzu ake ta tattaunawa a social media. Idan ka je live, abin da zaka ji ana tattaunawa kenan. Haka zalika idan ka shiga posting ɗin da zaka ji mutane suna yi kenan, musamman na baka da kuma na irin rubutu, dole ne shi zaka ji ana yi. Kuma za a ce maganar farko farkonta daga bakin Aisha Humaira ta fito, wanda waɗansu suke jin haushinta a wannan magana da ta yi, waɗansu kuma suke ganin cewa ai ta yi daidai, duba da yanayin yanda abin da ta faɗa ɗin ba ƙarya ba ne. Duk abin da ka faɗa ba ƙarya ba ne, yana faruwa a wannan rayuwar tamu ta yau da kullum, to ba laifi ba ne don ka aika wa duniya saƙonka. A hakan ake yaban Aisha Humaira akan maganganun da ta yi a dangane da masu cikon. Sai dai a yanzu haka ita ma ta fito ta ƙara mutane haske a dangane da zagin ta ɗin da ake da kuma zargin cewa ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗaure wa yin ciko gindi, wanda ake nunawa da cewa babu ma wanda ya kai ta ciko, shi yasa har ta fito take faɗa. Wanda ita ma yanzu ta fito tana neman ta wanke kanta da waɗansu kalamai waɗanda suka yi tsauri ƙwarai da gaske, wanda har ake ganin Aisha Humairan ta fusata kuma tana neman rantsewa a dangane da mutanen da suke ganin cewa kamar tana cikon. Take so ta nuna masu cewa ita babu wani ciko da ta taɓa yi, haka zalika babu ba ta da ra'ayin cikon. To menene abin da Aisha Humaira ta ce? Menene abin da ya ɓata mata rai? Bayan ka san in kai magana za ta ɓata ma rai, to kar ka yi. Ku biyo mu da subscribers don jin menene abin da yake bata Aisha Humaira rai a dangane da maganar. Lallai babu shakka wannan cece-kuce ya zama cece-kuce wanda yake best, wanda yake trending yanzu haka a social media. Yadda har ta kai ta kawo wacce ta faɗi wannan magana a da da murmushi ta faɗa, yanzu kuma abin ya fara damunta. Sidi kuma ko kaɗan waɗansu ba sa ganin kuskurenta, kamar yadda ita ma ta bayyana wa duniya cewa yin wannan magana ba kuskure ba ne. Duba da yanayin yadda shiga hurumin malamai ta yi, ta yadda ta ga malaman idan sun faɗa ba a ji, kuma ta san abin da malaman ba su sani batun da matan masana'antar Kano da sauran mata na social media waɗanda ake karauraya da su. Dukansu 'yan uwanta ne, don haka ta san abin da suka fi aikatawa a rayuwarsu. Akan haka ta tabbatar da cewa su masu ciko ne, don haka ta fito tana magana a dangane da cikon da ake yi a wannan lokaci. A don haka ne ba a ganin laifinta, waɗansu kuma suke ganin laifinta duk da irin dogon bayanin da take yi a duniya. Lallai babu shakka Aisha Humaira an sani cewa bata cika shiga abin da babu ruwanta ba, sai dai lokaci zuwa lokaci bakin cikin wata wani yake jawo mata nata bakin cikin, duba da yanayin yadda ake ganin cewa duk ma bakin jinin da ta yi a da sanadin Dauda Kahutu Rarara ne, amma a yanzu wannan magana ta jawo mata bakin jini a wajen mata abokanan harkar su, duba da yanayin yadda suke furta kalmomi irin na tsana da tsangwama a dangane da ita. Yanayin yadda ta bayyana wa duniyar cewa matan na ciko shine abin da ya kai ya kawo ga maza sun lura da hakan, waɗanda da waɗansu mazan ba su san da haka ba. A saka da ni ko ni ban san da wannan maganar ciko ba, amma yanzu da aka gaya min na shiga wa in ba wa in ba. Watakil ana cikon, watakil ba a yi, amma kaga yanzu dole ne in lura, tunda kaga da ban san ana yi ko ba a yi ba, amma yanzu an fara kishin kishin. Duk inda ka ji kishin kishin to fa da labari. Wanda daga yin wannan magana ta Aisha Humaira ake mai mata da martanin, ita ma ta fito da tata maganar wacce take kare kanta kan cewa duk wata wacce take zargin cewa ita ta taɓa yin cikon, hakika za ta iya rantsewa da Allah ba ta taɓa yin ciko ba, ko na ƙugu ko kuma ciko wanda ya shafi irin dai yanayin yadda ake gani kenan na gaba, wato na nono. Ita bata taɓa yin ko ɗaya ba, don haka ba ta buƙatar wannan cece kucin, a bar shi haka tunda ta faɗa gaskiya. Shin menene ra'ayinku masu sauraron mu na yau da kullum?